To masu sauraro, barkanmu da zuwa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka. Kuma za mu duba manyan batutuwa a cikin abin da ke faruwa a nahiyar ta Afirka, kama daga Jamhuriyar Nijar, inda a baya wasu raɗe-raɗi suka yi ta bayyana cewar akwai yiwuwar a saki shugaba Bazoum Muhammad na Nijar wanda aka hamɓarar, wanda sojoji suka hamɓarar ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tchiani. Za mu duba wannan batu. Har yau za kuma mu duba batun wata sabuwar dambarwa da take kunnowa a sha'anin wasanni a arewacin Najeriya, a jihar Kano, inda wata shahararriyar ƙungiya ta Kano Pillars take cikin tsaka mai wuya a bayan da al'amura suka ɓalɓalce da rashin kuɗi da wasu batutuwa da suka shafi sha'anin wasanni. Har ma rahotanni na bayyana cewar ba lallai ta samu buga wani wasa da za ta yi na kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ba, wadda ita ce babbar abokiyar gabata a siyasa, ko kuma in ce a ƙwallon ƙafa. In na ce gaba, gaba ta ƙwallon ƙafa, kamar wasan ana mishi kallo kamar wani El Clasico ne na Najeriya. Za mu duba wannan batu, da fatan kuma za ku rattaba mana subscribe kamar yadda aka saba. Muna tare da babban mai sharhi da muka saba duba wannan batu. Ga wannan al'amari, Jamhuriyar Nijar an fara raɗe cewar shugaba Bazoum zai shaƙi iskar 'yanci daga sojoji na wato da suke mulki a ƙasar, amma kuma kamar gabaki ɗaya batun ya yi shiru, babu wani labari. A iya cewa kamar sojojin su mai da hankalinsu yanzu kan fatattakar Turawan Yamma da suka ce suna kawo musu tsaiko a ƙasar na yanayin yadda suke kamar kama karya ko kuma ba su amfana wa Jamhuriyar Nijar komai da yankin Sahel?
To ka iya cewa haka, wataƙila ka alakanta shirin maganar da batun shi jangwalo wannan ɗan ƙaramin rikici da Amurka da su sojojin suka yi, musamman na fatattakar sojojinsu da kuma rufe sansaninsu da ke can ƙasar ta Nijar. Amma shi batun ba lallai ya kau ba, tunda in ka lura buƙatunsu ne da baibaye sakin Bazoum ɗin. Har ma lokacin da suka sanar da cewa za su sake shin, kusan akwai batu na buƙatun su sojojin da ke mulki, alal misali na cika masa alkawarin janye takunkumai na tattalin arziki waɗanda suke ta koma musu da hannun agogo baya. Baya ga wannan, akwai sharuɗa da su sojojin suka sanya na sakin Bazoum. Guda da na riƙe shi ne batun cewar akwai sharaɗi na sai ya rattaba hannu kan ya ajiye muƙamin shugabancin ƙasa, ya fito santal a matsayin shi na farar hula kafin su amince su sake shi. Duk da cewar ba ka da abin nan ba, amma a matsayinsu na sojoji ana iya sa rai ko kuma za a iya zargin za su tursasa mai wannan resigning, ya yi murabus, but ba lallai wannan ya zama shine babban dalili na ci gaba da tsare shi ba. Akwai alƙawura daban-daban da suka shafi tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS da kuma irin abubuwa ko kuma wainar da ake toyawa tsakanin ita Nijar ɗin da sauran 'yan uwanta ƙasashe na su Mali da Cote d'Ivoire da sauransu waɗanda aka yi juyin mulki, tunda ka iya cewa uwar gidansu a yanzu ƙasar Rasha, sai ka san wani hali ake ciki, wani sharaɗi suka bata, menene ke wakana tsakaninsu kafin ka kai ga cimma wato yin wato kafin ka yi ɗauraya ka ce ga yadda abin yake.
Watan kana nufin kenan kamar wannan dambarwa dai ta sakin Bazoum Muhammad ya ta'allaka ne da kamar matakan ko kuma hanyoyi na diplomasiya tsakanin Jamhuriyar Nijar da ECOWAS da kuma Rasha da ake gani ita ce sabuwar gijiyarsu a halin yanzu.
Lallai akwai buƙatar ƙara fahimtar ina aka kwana, ya batun ƙungiyarsu ta waɗannan ƙasashen da suka yi juyin mulki suka kuma juya wa iyayensu baya, wato iyayen gidansu, suke ƙoƙarin rungumar ko kuma suka rungumi Rasha. Sannan ita Rashan wane ƙwarin gwiwa take basu, wane alƙawari ta musu na basu kariya ta fuskar tsaro da tattalin arziki, ta yadda ko da irin ƙungiyoyi na su ECOWAS da sauran ƙungiyoyi da suke 'yan koren ƙasashen yammaci ba za su iya musu tasiri ba. Idan dai har waccan alƙawura ko kuma shiri ko kuma ɗamara da Rasha take yi ya gamsar da irin waɗannan ƙasashe, ciki har da Nijar, cewar eh, tattalin arzikinmu yana nan a killace, tsaronmu yana nan, Za a ci gaba da yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. To babu shakka ba lallai su wani mayar da hankali yadda ya kamata wajen cika alƙawuran da ke tsakaninsu da ECOWAS ba.
Kamar ana ganin cewar ba wani tasiri shi zaman Bazoum Muhammad a hannunsa zai ba, kasancewar sun riga sun karɓe iko tuntuni kuma sun saita ƙasar, sun kori Turawa na Faransa, suna ƙoƙarin kori Turawan Amurka. Ba ganin kawai ba wani tasiri da shi shugaba Bazoum Muhammad zai yi, da ma sojojin kawai sakin shi suka yi je ci gaba da rayuwar shi.
To kaga dai duk da yake su sojojin suna da goyon bayan kaso mai tsoka na 'yan ƙasar a wannan mulki da suke na soja. Amma in za ka iya tunawa, shi ma shugaba Bazoum Muhammad an mai juyin mulki ne ba a gabar da 'yan ƙasa suke fushi da shi ba. Hasali ma suna kallon yana taka rawa wajen ƙoƙarin sauko da farashin kayan masarufi daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ake fuskantar ƙalubale na hauhawar farashi, tare da cewar kuma
Ana ganin kamar shi Bazoum ya saita ƙasa sanda aka
Yawa, Bazoum ya saita ƙasa, don wannan shine kusan dalilin.
Kuma har ana ganin yana faɗa da Faransa kamar ma dai yadda sojojin suke faɗa da Faransa.
Dan a fakaice gani ake kamar ma manufarsu ɗaya suka bullo ta wani ɓangaren. To amma harkar diflomasiyya ba za ka ce ga yadda abu yake ba, sai dai kawai ka kintato kuma a jira a ga me zai faru.
To a yanzu dai kawai za a zuba ido ne a ga makomar sakin shi shugaba Bazoum ɗin, za a sake shi ko aka san haka. Mu koma Najeriya a fagen wasanni, ana ganin dambarwar siyasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta shiga fannoni da dama na gwamnati, ciki har da wasanni. Kuma an ji yadda shi gwamnan Kano mai ci, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi ta kamar buga ƙirjin cewar sha'anin wasanni zai inganta a ƙarƙashin gwamnatin shi, bayan ganin baiken gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma caccakar yadda aka gudanar da sha'anin wasanni, musamman wannan ƙungiya ta Kano Pillars da ake wa laƙabi da sai masu gida. Ƙungiyar ta taka rawa sosai a lokacin tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ta ɗauki kofin Firimiya mafi daraja a Najeriya sau uku a jere, wani abu da ba a saba gani ba a tarihin wasanni na Najeriya. Bayan kuma saukar shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sai aka ga al'amura sun ɓalɓalci a hannun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar ƙungiyar ta gamu da koma baya. To amma kuma wani abin mamaki, sai ake ganin lalacewa al'amura da lalacewa yadda ake gudanar da sha'anin wasanni da wannan ƙungiya kamar ya fi yawa, kamar a iya cewa za ka iya jinjinawa shi tsohon gwamna da kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje in aka kwatanta da gwamnatin da take ci a yanzu ta wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ta yi nuna cewar gwamnatin baya bata iya ba. To amma su ma gashi a yanzu wani kadami da ake ciki ma ƙungiyar za ta iya rasa maki 3 sakamakon ba za ta iya halartar wasa wanda ake gani shine wasa mafi girma a Premier Najeriya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba a jihar Ababa. Kamar ana ganin al'amuran Injiniya Abba Kabir Yusuf da gwamnatin shi a sha'anin wasanni kamar sun damalmali. Ya kalli wannan al'amari?
To idan aka sanya siyasa, za ka iya kallon baƙin gwamnatin Abba Kabir Yusuf game da yadda al'amuran ita ƙungiyar ta Kano Pillars ke tafiya. Amma kuma in ka kalli gaskiya wadda ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ka iya cewa yadda ake tafiyar da abubuwan da kuma matakin walwala na su 'yan wasan da makamantansu yana fassara maka irin yadda suke fama da rashi na hanyoyin da za su samu ƙwarin gwiwa don cin irin nasarorin da ake fatan ganin sun cimma. Wannan kuma idan ka ɗauki al'amarin a girmame, wani batu ne wanda zai fassara maka yadda gaskiyar al'amari yake kan fahimtar al'ummar arewacin Najeriya, musamman in ka ce Kano, akan abin da ya shafi wasanni. Wataƙila ka ce ƙaranci na rashin fahimtar yadda wasannin ke da mahimmanci. Misali ga ƙungiyar Kano Pillars, mutane ko kuma matasa masu aikin yi da marasa aikin yi nawa, ko da ba a ba su aiki ba, take ɗebe musu kewa, ta ɗauke su daga su je su yi wani laifi su tafi kallonta. To ba a maganar matsaloli da ake fuskanta a cikin unguwanni na zamantakewa, inda za ka ga duk wasu filaye da yake matasa da yara masu tasowa za su ɗan samu dama na aje a ɓata lokaci a yi wasa, da an taso sai a gine a siyar. Babu wani mataki, tunda kuma ba iya gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba, gwamnatocin baya ma da suka shuɗe, wataƙila ka iya cewa an taka rawar gani. Akwai wani ƙaton fili a cikin gari, Ƙofar Na'isa, da wata gwamnati a baya ta yi ƙoƙarin killacewa wa su Abin nan.
domin sha'anin wasanni.
Amma in ka kalli filaye irin na su wato Jagule wanda aka gewaye, ko da yake tuntun dama akwai sanarwar mallakin masu kaki ce.
Kamar an kashe ƙwarin gwiwa matasa masu son wasanni.
Amma adadin kulablika in ka Ƙirga adadin matasan da sakamakon kashe wannan filin ba su da wajen zuwa suka shiga harkar shaye-shaye adadi ne mai yawa. Idan ka je unguwanni, musamman irin su Brigade, irin su Rimin Kebe da sauran unguwanni na cikin gari a cikin Dala ɗin nan da makamantansu, gine-gine da ake yi ba kai ba gindi ta ko'ina, gina plaza ne, gina gidaje da makamantansu, da kuma kange duk wasu wurare da matasa ko yara masu tasowa za su samu sarari na morewa ta fuskar wasanni.
kamar Na samun kamar mafarkinsu ya cika a sha'anin wasanni.
Za ka ga wannan yana nuna maka ba a fahimci mahimmancin wasanni da rawar da suke takawa wajen kiyaye tarbiyyar matasa ba. To in ka zo kan ita Kano Pillars ɗin, wannan yake nuna maka wajibcin da ke akwai na hukumomi a matakai daban-daban su sanya ido wajen ganin an tabbatar da walwala da kuma kiyaye buƙatun irin waɗannan 'yan wasa.